Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Batul, kashi na 23, wanda Khaleesat Haiydar da Aishat suka rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Kallon su Batul ta yi, hawaye cike a idonta. Ita dama ta san abin tausayi za ta zama a cikin gidan nan. Duk abin da matarsa ta yi mata, bai ce mata komai ba, sai ma riƙo hannunta da ya yi suka tafi abinsu. Kuka sosai ta kifa kanta tana yi a cinyarta. Sai sunan anti kawai take kira da baba. Yana shiga ɗakin shi da ita ya sake mata hannu. Magana ta fara mishi cike da masifa. Wallahi Aliyu, wannan yarinyar sai ta bar mini gidana. Bai bari ta ƙarasa maganar ba ya wanka mata mari lafiyayyu guda biyu. A gigice ta ɗago kanta da idonta da ya rine ya ja tana kallon shi. Wani shegen murmushi ta saki tana hawaye ta ce, ko baka dake ni ba na san karuwarka ce. Don yadda na shiga na ga ka riƙe ta a jikinka. Ni za a yi wa bariki kenan a wayance a ce wani karatu ta zo yi, munafiki kawai, azzalumi. Kuma wallahi ka ji na rantse ma sai na illata ta, mugu kawai. Wani irin fusga da ya yi mata ne ya sa ta kasa ƙarasa maganar da take yi, idon shi ya sake yin ja. Yana kallon ta ya ce, ai ke kin ga nan ɗin gidan ubanki ne ko? Don ba ki da hankali kashe 'yar mutane za ki yi? Irin wannan hankaɗatan da kika yi kin san za ta iya rasa rayuwarta ma, kin san za ki iya barin gidan nan ita ta zauna ko? Jahila kawai wacce ba ta aiki da hankalinta. Kika sake min wannan shirmen a gidana sai na ɓata miki yadda ba ki zato. Mahaukaciya kawai, jahila. Yana kaiwa nan ya jefar da ita ya fice daga ɗakin. Inda ya bar ta a kan kujera nan ya dawo ya same ta sai kuka take yi. Ce mata ya yi, kukan me kike yi wa mutane ke kuma har yanzu? Ba ta ɗago ta dube shi ba, sai kukan ma ta ci gaba da yi. Cikin tsawa ran shi a ɓace ya ce, ba magana nake yi miki ba? Rinannun idanuwanta ta ɗago ta kalle shi cikin sanyin hawaye na ta zuba ta ce, ya Abu, don girman Allah da annabin shi, ka mayar da ni wajen anti. Hararta ya kamo hannunta. Komawa ta yi baya da sauri ta janye hannunta. Tsayawa yana kallon ta ya ce, kina nufin da duk abin da nake gaya miki wato ƙarya nake miki kenan. Ga shi nan kin fara gani tun ba a je ko ina ba. Kawai ranar ki ce yau ta farko, ko kwana ma baki ba. Ki shirya fuskantar irin waɗannan abubuwan ma da yawa. Sai da na faɗa miki ai babu ruwanki da ita. Me yasa kika nemi maganarta? Haushi ne ya cika ta ta tsananta kukanta, ta bi ta gefen shi za ta shige ɗaki ya yi saurin riƙo ta. Wayanta ne ta ji yana ringin, fusge hannunta ta yi. Ta yi ɗakin, bayan ta ya bi a hanzarce, hannu ya sa ya riga ta ɗaukan wayar yana kallon mai kiran nata. Affan ya gani a rubuce a jikin wayar. Ƙin ba ta ya har sai da wayan ya katse. Ba tare da ya kalle ta ba ya jefa wayan a kan gado. Tsayawa ta yi tana kallon shi. Juyawa ya yana ƙarewa ɗakin kallo yanda kayanta ke zuba a ƙasa. Ce mata ya yi, da kika zauna kina yi wa mutane kuka waye zai tattare miki kayan nan da aka zubar? Garin neman faɗan ki ko? Kin san ba ki da ƙarfi kike neman tsokanarta. Ba ta ce mishi komai ba ta nemi waje ta zauna daga bakin gado tare da janyo wayarta. Dubawa ta yi ta ga wa ya kira ta, ganin Affan ne ya sa ta yin ajiyar zuciya. Cikin kakkausar murya ya ce mata, ba magana nake yi miki ba, waye zai tattara miki kayan nan? Zumburo bakinta ta yi ta juya tana gyara zamanta a kan gado ta ce, ai ni ba ni na zubar ba. Suna zamansu ta shigo ta watsar da su, a kira ta ta gyara mana. Da mamaki yake kallon yadda take mishi magana. Matsowa ya gaban gadon da sauri ta shige cikin bargo tana cewa, ni kam in ka taɓa ni sai na faɗa ka da amma. Ce mata yayi, tashi ki tattare kayanki. Ba musu ta yaye bargon ta taso ta shiga kwashe kayan. Juyawa ya zai fita daga ɗakin, har ya je bakin ƙofa ya juyo ya ce, kin nemi abin da za ki ci ko kuma sai kin gama jan magana tukunna? Ganin bata ce mishi komai ba ya fita daga ɗakin ya bar ta a nan. Tana zaune a ɗakin har ƙarfe 8 ɗin dare. Ga yunwa ta addabe ta, tsoron fita take yi don ba ta son ta sake kallon Ajidde. Ta rasa me za ta yi, kuɗin wayarta ya ƙare.
Tun lokacin da ta kira anti da su Affan suka yi waya da su, kuɗin nata ya ƙare. Tashi ta yi ta shiga toilet ta yi wanka ta yi alwala ta tada sallar isha. Sai da ta idar ta gama addu'arta ta sha kuka ta tashi ta hau gado ta kwanta bayan ta kashe wutar ɗakin. Ta gwammace ta kwanta da yunwa da ta fito su haɗu da Ajidde. Jin an murɗe ƙofar ɗakin ya sa ta ƙara tsorata. A hankali ta sauko daga kan gadon za ta shige toilet ta ga haske ya gauraye. Ya gauraye duka ɗakin. Tsayawa ta yi a tsakiyar ɗakin ta kasa motsi. Ƙarasowa ya cikin ɗakin ya ajiye mata kayan ledar da ke hannun shi ya ce, In kin gama tsayuwa ga naki abincin nan da ki ɗauka ki ci. Kuma ki shirya gobe ƙarfe 11 zan kai ki makaranta. Kuma ki tabbata kina rufe ƙofar ɗakinki da muƙulli. Wani irin ajiyar zuciya ta sauke jin shi ne. Bata juyo ba har ya gama maganar da zai yi, sai ji ta yi an juyo da ita. Kina ji na ina miki magana kin yi min shiru. Na fara wasa da ke ko? A hankali ta ce ai na ji. Sake ta yayi ya juya ya fita daga ɗakin tare da kashe mata wuta. Ɗakin Ajidde ya nufa riƙe da wani leda ya murɗe ƙofa ya shiga. Zaune ya same ta a can ƙarshen gadonta. Idon nan nata ya kumbura tsabar kuka. Ya ajiye leda hannunsa tare da sauke ajiyar zuciya ya nufe ta. Tana ganin haka ta miƙe da sauri za ta bar wajen ya yi hanzarin riƙo ta tare da haɗe ta da jikinsa. Ta fashe da kuka tana dukan ƙirjinsa. Ta ce ni kawai ka ƙyale ni Aliyu. Kuma in sha Allahu gobe da sassafen nan zan bar ma gidan naka ka je ka yi abin da za ka yi da shi. Kuma dole ka bani takardata saboda ai ba kai kaɗai ba ne namiji a duniya, sai ka zauna da 'yar uwar taka. Ya runtse ido ya ce ya kamata ki bar wannan magana. Ai duk ke ce kika jefa ni cikin irin waɗannan halayen, me yasa ba ki sauraron duk maganar da nake gaya miki? Na gaya miki Batul ta zo nan ne na ɗan wani lokaci, karatu ta zo yi tana gamawa za ta koma Najeriya. Ina son ki Jidda, ba na son duk abin da zai ɓata miki rai, amma ke duk ba kya ganin haka. Iyayen Batul da ba don kusancin da muke da iyayen Batul ba, ba zan yarda da zamanta a guna ba, saboda ni ma takura min ake. Na gaya miki ki yi haƙuri ki bar ta ta yi karatunta na wani lokaci ne. Tsuke fuska ta yi ta kau da kai ya marairaice ya ce please mana baby. Kuka ta fashe da shi ta ce shi ne za ka mare ni ko Aliyu? Ya kuma rungume ta ya ce to ki yi haƙuri sharrin shaiɗan ne, idan kuma ba ki haƙura ba ai ga fuskar ta nan sai ki rama. Shiru ta yi ba ta ce komai ba. Ya ce ki ce wani abu mana. Lumshe ido ta yi. Cikin sarƙewar murya ta ce mai na ji. Amma dai gaskiya ka daina min abu irin wannan abun ko don gaba. Ya ce to kin amince ki ta zauna a gidanki har ta gama karatun? Rintsa ido ta yi ta ce eh. Ya ce kin min alƙawari? Da ƙyar ta ce eh na maka alƙawari. Daga haka suka zauna suka fara cin abincinsu. Yana fita Batul ta sauke ajiyar zuciya ta dawo kan gado ta zauna. Wayarta ta ɗauka ta haska ledan da ya ajiye mata. Ɗan tsaki kawai ta ja ba ta cika son abincin McDonald's ba. Amma tun da yunwa take ji babu yadda za ta iya haka za ta ci. Janyo ledar ta yi ta shiga buɗewa. Kwalin chips ne a ciki kawai sai cikin da sauransu. Sai wani kofi da aka sa strawberry shaƙe da ruwa da pineapple drink a ciki. Haka ta ci ta sha ta ƙoshi. Saboda da ɗan yawa ta tashi ta ajiye sauran da bata ci ba a kan firij. Toilet ta koma ta yi brush ta fito ta kwanta. Ta fi awa a kwance amma bacci ya ƙaurace wa idonta. Hawaye ne ya fara ziyara a idonta. Shi kenan fa ita haka za ta zauna gaba ɗaya a rayuwarta. Duk da ba mai son surutu ba ce ta fi son zama ita kaɗai, amma a yau hakan ya abin yana damunta. Ko ba komai a gida tana jin motsin 'yan uwanta, amma yau hakan ma ya gagare ta. Tunanin gida ne ya sa ta fashewa da kuka. Wayanta ta janyo tana ganin hotunansu da shirmen da suke yi. Tana yi tana kuka, wani kuma ta yi dariya. Tana nan a zaune har ƙarfe 3, yadda ta ga rana haka ta ga dare.
Gara ma da rana ta je ta ɗan samu ta rintsa, amma yanzu baccin ma ya ƙaurace mata. Tashi ta yi ta je ta yi alwala, sai da ta yi nafilfilu tukunna ta yi karatun Alƙur'ani a wayanta. Tana zaune a kan abin sallah har asuba. Tana idar da sallah ta ji wani irin bacci na fusgarta. Nan da nan a kan abin sallar ta gyara ta yi kwanciyarta. Tana kwanciya kuwa bacci ya kwashe ta. Cikin baccinta ne kamar a mafarki ta ji ƙaran buɗe ƙofarta. A ɗan tsorace ta tashi ta zuba mishi limsassun idanuwanta. Ƙarasowa ya cikin ɗakin yana bin ta da kallo. Sai da ya shigo tsakiyar ɗakin ya tsaya ya ce, "Wane irin bacci ne kike yi ana ta ƙwanƙwasa ƙofa kin ƙi buɗewa?" Juyawa ta yi ta duba inda ta ajiye makullin ɗakin ta ga yana nan. Ƙofar ta sake kallo ta ga shi ma da makullin a maƙale a jiki. Cikin tsawa ya ce mata, "Ba magana nake miki ba, ko ba ki ji lokacin da na ce miki ki shirya zan kai ki makaranta jiya? Kika kwanta kina bacci." Sai lokacin da ta lura da kayan jikin shi ta ga har ya shirya zuwa farin shirt da baƙin wando. Windon ɗakin ta duba ta ga rana na fitowa, ta kalle shi ta ga ita sai ita yake kallo har lokacin. Ta ɗauke idonta ta ce, "Bacci ne ya ɗauke ni, ban san safiya ta yi ba." Ta faɗa tana zumburo baki. Kwafa yana kallon ta ya ce, "Ki shirya, na baki nan da minti 15." Daga haka ya juya ya fita daga ɗakin. Taɓe bakinta ta yi a ranta ta ce, "Masifaffe." Daga haka ta cire dogon hijabin da ke jikinta da rigar baccin ta shiga wanka. Ko minti 5 ba ta yi ba ta fito daga toilet ɗin bayan ta yi brush, akwatunan kayanta ta buɗe ta shafa mai. Ta ciro wata doguwar riga blue mai dogon hannu ta saka. Chapet kawai ta shafa a lips ɗinta. Ta taje gashin kanta sannan ta fesa turarurruka masu daɗin ƙamshi ta shafa. A hankali take saukowa daga stairs har ta ƙaraso cikin falon. Yana zaune a kan ɗaya daga cikin kujerun falon. A Jidda na jikin shi sanye da wasu shegun kayan bacci da ya bayyana duk jikinta. Ita ta fara hango Batul. Wani irin harara ta saka mata kamar idonta zai zazzago. Ta ƙara shigewa jikin abu da ke ƙoƙarin canja channel. Cikin raɗa ta ce mishi, "Baby, ni fa ba na son ka tafi." Tana yi tana kissing ɗin wuyan shi. Shi ma janyo ta ya ce mata, "Kar ki damu, yanzu zan dawo don ki. Kin ga kawai school zan kai ta ta fara processing." Ita kan Batul ko kallon inda suke ba ta yi ba, ta zo ta wuce za ta fita. Sai a lokacin ya ganta, da ido ya bi ta har ta fita daga falon, sannan ya miƙe yana kallon Ajidda ya ce, "Baby, ki kula da kanki." Haɗe rai ta yi ta ce, "Babe, ko gaishe ni fa bata yi ba ta wuce." Ya ce, "Ni ɗin ma ai bata gaishe ni ba, ƙyale ni da ita." Daga haka ta yi waje. A bakin ƙofar falon ya tarar da ita tana tsaye ya ce, "Ki juya ki shiga ki gaida matata." Ɗaga kai ta tana kallon shi, ya haɗe rai ya ce, "Ki je yanzu yanzun nan, ba da ke nake ba." Juyawa ta yi a hankali ta koma falon, tsakiyar falon ta tsaya ba tare da ta kalli Ajidda ba ta ce, "Ina kwana." A sanyaye ta yi gaisuwar. Ajidda ta wurga mata hararar tsana ta ce, "Da ban kwana ba za ki gani, munafuka 'yar maula." Juyawa Batul ta yi ta bar falon ta fita waje, har lokacin yana tsaye inda ta bar shi. Ba tare da ya kalle ta ba ya yi wucewarsa ya shiga garage ɗin gidan. Tana nan a tsaye ya fito da wata danƙarerriyar Benz. A hankali take ƙarasowa inda motar take. Buɗe gidan gaba ta yi ta shiga. Ƙanshin turaren shi ne ya cika ta. Juyar da kanta ta yi tana kallon wajen gilas. Bai ce mata komai ba ya ja motar ya ɗau hanyar makarantar. Tafiyar minti 10 suka isa ƙofar makarantar, sai a sannan ya juya ya kalle ta ya ce, "Kina da buƙatar breakfast ne?" Ko kallonsa ba ta yi ba, wani irin farin ciki ne ya ziyarce ta ganin ta a ƙofar university da kullum take mafarkin zuwa ta yi karatu. Ba ta san lokacin da murmushi ya suɓuce mata ba tana kallon yadda student ɗin kowa na aikin gaban shi. Jin sautin murmushinta ne ya sa gefen kumatunta lotsawa ya bayyana dimple ɗinta, ya sa shi juyowa yana kallon yadda take murna. Yau ne ranarta na farko da ya fara kallonta tana dariya haka. Driving yake amma gaba ɗaya hankalin shi na wajenta har ya iso gaban wani building ya yi fakin motar shi. Sai a lokacin ta juyo da murmushinta ta kalle shi ta ga shi ma ita yake kallo. Hararta ya buɗe motar ya fito. Ita dai bata fito ba don bai ce mata ba. Har ya fara tafiya ne ya ga bata fito ba, tana cikin motar a zaune. Rai a ɓace ya zagayo ya buɗe mata ƙofa yana mata wani mugun kallo ya ce, "Zaman me kike yi baki fito ba?"
Baki ta zumburo ta sa ƙafanta a waje, ita ba ta da lokacin shi, don ji ta yi baƙin cikinta gaba ɗaya ya yaye. Kwafa ya juya ya ci gaba da tafiya. Biyo shi ta yi a baya har lokacin da murmushi a fuskarta. Har suka zo ƙofar shiga wani ofis sannan ya juyo yana kallon ta rai a haɗe ya ce. Haɗiye dariyarta ta ganin yadda ya yi kicin-kicin da fuska, sannan ya tura ƙofar ya shige. A sanyaye ita ma ta shiga a ranta ta ce, "Masifaffe kawai, ni dai yau ranar farin ciki na ce, ba ni da lokacin da zan ɓata daga kai har matar taku. Daga kai har matar taka." Ta sa ƙafa ta shiga cikin ofis ɗin ita ma. Ofis ne ta ƙarewa kallo. An manna hotunan su Adam Smith da sauransu. Da sauran manya-manyan economist na duniya. Wani bature ne zaune kan kujera a ofis ɗin. Da gani shekarunsa za su kai irin 60 haka. Dogo ne sannan yana da jiki. Hannu ya miƙa Abu ya ce, "Mr. Kyari, you are welcome." Baki ta taɓe jin har sunan shi ya sani. Juyowa yana kallon Batul ya ce, "Za ki iya zama, madam." Ya yi mata nuni da kujerar gefen Abu. Kallon Abu ta yi ta ga shi ma kallonta yake da lumsassun idanuwan shi. Kujera ta jawo ta zauna suka gama maganganun da za su yi. Mutumin ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Mrs. Fatima, you are welcome. Are you single?" Question ɗin ne ya zo mata bazata. Ɗago kai ta yi tana kallon Abu Turab da ke danna wayarsa. A hankali ta ɗauke kanta ta kalli mutumin da ta ga sunan shi Steven. Za ta yi magana ta ji Abu Turab ya ce, "No. Matar aure ce." Kallonsa ta yi sai kuma ta sunkuyar da kai. Mutumin ya yi murmushi ya ce, "Ya yi kyau. You are welcome to London University of Economics. Fatima Kashim Gwani." Murmushi Batul ta yi jin yadda ya yi pronouncing ɗin sunan nata. Nan Mr. Stephen ya shiga yi mata bayanin abubuwan da ya kamata. Shi dai Abu Turab danna wayarsa kawai yake. Sun kusan minti 20 a ofis ɗin bayan ta cike wasu forms da ya bata. Ta yi kuma signing kafin ya ɗauko ID card ɗinta ya bata. Ya kuma yi mata maraba sannan ya miƙa mata timetable da wasu textbooks har guda uku. Ya yi directing ɗinta zuwa department ɗinta. Godiya ta yi masa tana murmushi. Abu Turab ya miƙe ya kuma yi masa godiya, mutumin ya ba shi hannu suka fita a ofis ɗin. Bin bayansu kawai take yi, farin ciki shimfiɗe a fuskarta. Da alama ya san kan makarantar sosai ganin yadda yake tafiya cikin kwanciyar hankali abunsa. Kuma duk ya san ta inda ake bi. Zaro ido ta yi da ta tuna ai shi ma makarantar ya yi fa, ai shi ma ya yi makarantar ya yi in za ta iya tunawa. Ko kaɗan ba ta damu da yadda ya haɗe rai ba. Farin cikinta kawai take na murnar ta ganta a makarantar. Ba zai ma bari ta damu da irin hararar da yake mata ba. Jefi-jefi tana ganin baƙaƙen fata kamar ta suna wucewa, har gaban department ɗin ya kai ta. Wata baturiya ce ke tafiya rungume da littattafanta. Ya ƙarasa inda take ya ce, "Excuse me, madam." Ɗan kallonsa ta yi. Ya ce, "Don Allah ba ni minti ɗaya ko biyu." Tambayar ta ya shiga yi da harshen Turanci ko a department ɗin nan take? Ta ce, "Eh, a nan nake." Murmushi ya ce, "To, na gode. Zan baki ‘yar uwata ne, ki dinga taimakonta don yau ta zo makarantar." Baturiyar da ba za ta wuce shekara 18 ba ta yi murmushi tana kallon Batul ta ce, "Ina mata maraba da zuwa. From Africa take ko?" Ya ce, "Eh, 'yar Afirka ce daga Najeriya." Ƙarasawa gun Batul da ke kallon su ta yi ta kamo hannunta tare da shaking ɗinta ta ce, "Welcome, friend. Na yi farin cikin haɗuwa da ke. Sunana Samantha. Ke fa?" Batul ta yi murmushi ta ce, "I'm Fatima Kashim." Kasa pronunciation ɗin sunan Fatiman ta yi. Batul ta yi dariya kawai. Yarinyar ta buɗe deep green eyes ɗinta ta ce, "Kina min kama da wata mawaƙiya da na sani, ko dai 'yar uwarki ce ma?" Kallon Batul take yi da ke dariya bakin rai Abu Turab ya yi. Sai ta ba shi dariya ma don bai taɓa ganin ta cikin farin ciki haka ba. Murmushi yana kallon Samantha ya ce, "Ya yi kyau, ni yanzu bari zan tafi. Na gode sosai."
Hannu ta miƙa masa ya karɓa ya ce, ta ce mai, "Nice to meet you." Yana murmushi ya ce, "Sunana Aliyu Ahmad ni kuma." Murmushin ita ma ta yi ta ce, "Ni ma na gode." Karɓar timetable ɗin hannun Batul ya yana dubawa, sannan ya miƙa mata ya ciro £20 sterling haɗe da wayarsa ɗaya ya miƙa mata ya ce, "Direba zai kira ki anjima." Rusunawa ta yi ta karɓa kanta a ƙasa ta ce, "Na gode." Bai tanka mata ba, ya ma Samantha waving ɗin hannu ya juya ya bar su a wajen. Ƙarfe 5 saura suna zaune ita da Samantha da wata Linda, sai 'yar uwarta 'yar Najeriya Aisha. Ba ƙaramin farin cikin haɗuwa da Aisha ta yi ba, ko ba komai ta sami 'yar uwa a makarantar. Sai dai ita a hostel take. Fitar su lecture kenan suna ta hirarsu ita kuma tana duba textbook ɗin hannunta. Wani guy ne ya ƙaraso inda suke yana kallon su ya ce, "Hi." Duk suka amsa masa banda Batul da bata ɗago ba. Zaunawa ya yi daga gefenta yana kallon ta ya ce, "Assalamu alaikum." Ɗagowa ta yi da sauri tana kallon sa, sai a sannan ta ga Bahaushe ne mai kyau. Sunkuyar da kai ta yi ta amsa masa sallamar shi. Da harshen Hausa ya ce, "Ya lecture 'yar uwa?" Ta ce, "Alhamdulillah, na gode." Ya ɗan yi murmushi jin yadda ta amsa masa ya ce, "Sunana Shahid Muktar." Wayarta ne ya shiga ƙara, ta miƙe tana kallon screen ɗin ta ce, "Sorry Shahid, zan tafi gida ne." Kallon Aisha da ke ta kallon su ta yi ta ce, "Please ki ɗan raka ni waje mana, direba ya zo ɗauka na." Ba ta jira cewar Aisha ba ta shiga yi wa masu Samantha sallama. Daga nan ta yi gaba da sauri Aisha ta bi bayanta. Binta da kallo Shahid ya yana murmushi. Sai da suka yi nisa Aisha ta ce, "Me yasa za ki yi masa haka Fatima? Kin san waye Shahid kuwa? Sananne ne fa a makarantar nan gaba ɗaya kuma yaro ne mai hazaƙa. Course ɗinmu ɗaya da shi amma shi kuma yana shekararsa ta ƙarshe ne a makarantar. Ni na yi mamakin ganinsa ma. Don bin shi 'yan mata suke yi ko da yaushe amma su ba ta su yake ba." Batul ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya ne." Tana ganin motar Abu Turab ta gane. Ta juya tana kallon Aisha ta ce, "To sai gobe in Allah ya kai mu. Na gode da kika rako ni ƙawata." Murmushi Aisha ta yi mata ta gyaɗa mata kai. Batul ta juya ta nufi motar. Duk a zatonta direba ne har za ta buɗe baya sai kuma ta fasa ta buɗe gaba. Ido huɗu suka yi da shi. Ta sunkuyar da kanta ya ce, "Ba ki ga damar ɗaga kiran da na yi miki ba kenan ko?" Shiga motar ta yi ta rufe. Ya tada motar suka bar wajen. A hankali ta ce, "Ina yini?" Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Lafiya lau." Sai da suka kusa gida ya ce, "Ya lecture?" Kamar an tilasta sa tambayar don can ciki ya yi ta. Ta kalle shi ta ce, "Alhamdulillah." Yana gama fakin ta buɗe mota ta fita. Sai dai ba ta yi gigin tafiya ba ta jira har ya fito. Sai da ya shiga gaba ta bi bayansa. A Jidda na kwance a falo ta ƙure AC tana kallo sanye da ƙananun kaya kamar yadda ta saba. A hankali Batul ta ce, "Ina yini?" A Jidda ta saci ɗan kallon Abu Turab ganin kallonta yake ya sa ta ce, "Lafiya lau." Sama Batul ta nufa. Ajiye wayarsa da ke hannunta da long note ɗin da ta siya a makaranta ta yi ta kwanta tare da lumshe ido. Ta kusa minti 10 a kwance. Sannan ta miƙe ta cire watch ɗin hannunta da kuma sarƙar da ke jikinta da doguwar rigar za ta shiga bayi wanka. Buɗe ƙofar ta ji an yi, ta juya a rikice suka yi ido huɗu da shi. Zaro ido ta yi ta durƙushe a wajen sai ɗauke kai ya juya da sauri ya fice daga ɗakin. Yana fita ta miƙe da sauri ta rufe ƙofar ɗakin har lokacin jikinta ɓari yake don ba ta yi tsammanin hakan wani zai shigo mata ba. Komawa ta yi ta zauna daga bakin gado hannunta zagaye a ƙirjinta. Duk kunya ya bi ya ishe ta, ta fi minti 2 a haka daga baya ta miƙe ta faɗa toilet ɗin. Ta daɗe a ciki tana wanka kamin ta fito. A hankali ta leƙo kanta don tsoro take ji kamar za ta ga wani a ɗakin. Ganin babu kowa ya sa ta ƙarasowa cikin ɗakin. Akwatinta na kayan shafe-shafen da ke gefe ta cicciro waɗanda take buƙata ta shafa ta maida su cikin akwatin. Gown ɗin atamfa holland baƙa mai manyan patterns ɗin ja da purple ta saka, ba ta ɗaura ɗankwali ba. Kum ta ciro ta Cikin kayanta ta dawo gaban mirror ta shiga taje gashinta. Sai da ta gama ta haɗe shi a ribbon ɗinta. Tunanin shirya kayanta da ke cikin akwati a closet ɗin ɗakin ta yi. Babu ɓata lokaci ta tashi ta buɗe closet ɗin. Tana buɗewa ta ga electric burner a ciki. Sai da ta karkaɗe ƙurar wajen tukunna ta shiga jera kayan nata a ciki. Sosai ta shiga gyara ɗakin, har bedsheet ɗin sai da ta canja shi ta gani a saboda ta ga wani a cikin closet ɗin ɗakin. Cikin lokaci kaɗan ta gama gyara ɗakin, ta kunna burner ta saka turaren wuta. Babu abin da ɗakin ke yi sai ƙamshi. Sai da ta ga ɗakin ya koma yadda take so sannan ta yi ajiyar zuciya. Faɗawa ta yi kan gado tana mai da numfashi. Idonta ne ya faɗa a kan wayar shi da ya bata da ke ajiye a kan durowarta. Hannu ta sa ta ɗauko wayar, ta ɗan taɓe baki ta shiga gallery. Duk hotuna a Jidda ne a wayar, da wasu da shigar mutunci, wasu kuma ba kyan gani. Kan wani hotonsa da ya yi shi kaɗai yana zaune a ofis ta tsaya tana ƙarewa kallo. Ya yi mugun kyau sosai sanye da suit blue da shirt daga ciki. Murmushinsa ne mai rikita Ajidda ya yi a London shi ne ya burge ta. Batul ta yi tsaki ta haɗe ta taɓe baki ta wuce hoton. Wani hoton ta kuma gani yana sanye da farin tirikwata da farar riga polo. Ainihin kyansa ne ya fito a hoton. Ita kanta ta san ya yi kyau amma hakan bai hana ta taɓe baki ba. Ajiye wayar ta ta juya abinta ta rufe ido kamar mai shirin bacci. Abu Turab na fita daga ɗakin, dama ɗakinsa ya wuce. Direct toilet ya shiga ya wanka, tsakin da bai san dalili ba ya riƙa yi har ya fito daga toilet ɗin. Zama ya a gaban system ɗin shi yana dudduba abubuwan da zai yi. Bayan wajen minti 30 ya miƙe tare da jan siririn tsaki ya fita daga cikin ɗakin, ya fara jin yunwa. Ko kofi ne zuwa zai yi ya haɗa kamin ya samar wa kanshi abin da zai ci. Tun da ya fito daga ɗakin shi yake jin wani ƙamshi mai daɗi. Lumshe ido ya yana shaƙar ƙamshin. Sauka ya yi ƙasa ya yi hanyar kicin. Ajidda na kwance nan inda ya bar ta. Sai ciye-ciye take yi. Ɗauke kanshi ya cike da haushinta ya wuce cikin kicin. Coffee maker ya nufa ya haɗa sannan ya fito. Sannan ya koma ya hanyar ɗakin Batul don ce mata zai yi ta fito ta sama kanta abin da za ta ci. Tun kafin ya kai ga shiga ɗakin yake jin ƙanshin nan da sai ƙaruwa yake. Aljihun shi ya fito da mukulli ya buɗe ɗakin ya shiga. A firgice ta miƙe daga kwancen da take don ta san sai da ta rufe ƙofar ta kamin ta kwanta. Lumshe ido ya buɗe ya shiga bin ɗakin da kallo ganin yadda ta gyara shi ya yi kyau. Abin da ɗakinsa bai samu daga Ajidda ba kenan. Tashi ta daga kwancen da take ta zauna tana kallon shi. Taɓa baki ya ƙarasa shigowa ɗakin. Gashin kanta da ya sha gyara ya bi da kallo. Ita kam wasa ta shiga yi da zoben hannunta. Zuciyarta na bugawa ta ƙi ɗagowa ta kalle shi. Taɓa bakin shi ya kuma ɗauke idon shi daga kallonta. Yana bin ɗakin da kallo ya ce, "Abincin da za ki ci sai an ce ki fito ki nema wa kanki ko? Ko don kin samu na faɗa amma cewa ba ko don ki samu ki faɗa amma cewa ba na ba ki abinci." Ba ta ce mishi komai ba, ta kuma ɗago kai ta kalle ba ta kuma ɗago kai ta kalle shi ba. Kofi ɗin da ke hannunsa ya ɗan kurɓa. Ya ce mata, "In kin gama zama sai ki sauko ki nema kanki abin da za ki ci, don ba ki taho da wanda zai miki girki daga Najeriya ba." Daga nan ya juya har zai fita ya dawo ganin wayarsa a gefenta ya ɗauka. Gabanta ne ya faɗi tunawa da ta yi a gallery take. Kunna wayar ya ga hotonsa. Kallonta ya ce, "Oh, hotona ma kike kallo kenan ko?" Dariya ya ce, "Lallai kina da wahala yarinya. Za ki iya kishi da dan na ga kamar za ki iya kishi da matata." Ji ta kamar ta rusa ihu don takaici, sai dai bata iya ta ce masa komai ba. Ya murmushi ya ce, "Ai kam da kin gamu da aiki." Daga haka ya fita daga cikin ɗakin. Bayan shi ta bi da kallo tare da faɗawa kan gado tana kukan takaici.
Ji ta wayanta na ringing, ta duba ta ga anti ke kiranta. Da sauri ta goge hawayenta cike da murna ta ɗaga. Gaida anti tai ta ce, "Anti, har na fara zuwa makaranta yau. Anti, sai kin ga makarantar, wallahi kamar ba ni ba. Gani nake yi kamar a mafarki." Anti ta yi murmushi ta ɗaga daga ɗaya ɓangaren ta ce, "Ai dama kowane abu da nashi lokacin. Kin ga sai da kika yi aure tukunna kika samu wannan damar na cika mafarkinki da kika yi." Ajiyar zuciya Batul ta saukewa tunawa da ta yi auren da ta yi ne silar zuwanta makaranta. Jiki a sanyaye ta ce, "Anti, ai na gode sosai." Anti ta yi dariya ta ce, "Godiya kuma? Allah za ki godewa." Ta ce, "Ai na gode mishi sosai shi ma, saura baba shi ma zan ce mishi na gode." Anti ta yi dariya ta ce, "To shi kenan, kayanki sun iso?" Da mamaki ta ce, "Anti, wane kaya?" Anti ta ce, "Kayayyakinki mana da kuma su turaren wuta." Ta ce, "A'a anti, ni kawai wanda na zo da shi ne, sai turaren wutan nan kuma da aka bani, shi ma kuma kaɗan ne." Anti ta ce mata, "To shi kenan, in sun iso Abu zai kawo miki, sai ki gaya min." Ta ce, "To." Hira sosai suka yi da anti sannan suka yi sallama. Tana ajiye wayar aka buɗe ƙofa. Miƙewa ta yi da sauri sanin shi ne ya dawo. Wani mugun kallo yake mata daga bakin ƙofar, ta sunkuyar da kai a hankali ta ce, "Anti ce ta kira ni." Juyawa ya bar ƙofar, ta bi bayan shi da sauri. Downstairs ya sauko tana biye da shi. Shi a baya. Zama ya a gefen Ajidda yana kallon ta ya ce, "Kin yi sallah ne?" Za ta ba shi amsa idonta ya kai kan Batul. Ɗan zaro ido ta yi kafin ta miƙe cike da faɗa ta fara magana. "Aliyu, me haka za ta wani sauko mani falo da kwalliya haka kamar gidan mijinta? Oh, dama ita ce ta cika min gida da turare haka?" Kallon Batul da ta kasa ci gaba da tafiya Abu Turab ya yi, don shi bai ga ma wani kwalliya da ta yi ba, banda kayan da ta sa. Zai yi magana Ajidda ta ci gaba da masifarta. "To gaskiya ba zan iya tolerating ɗin wannan rashin mutuncin ba. Cin arziki ya zo a zuwa gida a yi min ko saboda ni ba ni da hankali. Daga yau ni kar ta sake sa min turare a cikin gida, kuma kar ta kuma sauko min falon miji babu hijabi. Idan ba haka ba gaskiya za a ga bala'i a gidan nan." Murmushi Abu Turab ya ajiye kwaf ɗin kofi ɗin hannunsa ya kalli Batul da ke tsaye har lokacin, a tsawace ya ce, "Ba za ki bar wajen nan ba?" Juyawa ta yi a ɗan tsorace za ta koma sama. Ya ce, "Ki wuce ki yi abin da za ki ko sai na zo na kai ki." Kicin ta nufa hawaye cike a idonta, rasa abin da za ta girka ta yi, ga shi tana tsoron kar ya shigo ya ganta a tsaye. Buɗe deep freezer ta yi ta ga kayan miya kala-kala da nama. Deciding kawai ta yi ta soya dankali. Ta yi ‘yar miya kaɗan kawai. Cikin ‘yan mintuna da ba su wuce 20 ba ta haɗa abin da za ta yi, ta kashe gas ɗin. Kankace mai tuni ƙamshin miyar da ta yi ya cike gidan gaba ɗaya. Ajidda sai wani yatsuna fuska take yi tana kwaɓa baki. Abu Turab ya juya ya kalle ta ya ce, "Me haka?" Tsaki ta bata ce komai ba. Ya miƙe ya nufi kicin ɗin. Goge-goge ya same ta tana yi. Ga abincin ta ajiye a gefe. Juyawa ta yi tana kallon sa. Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Iyakar girkin naki kenan?" A hankali ta ce, "Eh." Taɓe baki ya har zai fita sai kuma ya ƙaraso cikin kicin ɗin. Plate ya ɗauka ba tare da ya kalle ta ba ya nufi inda ta ajiye abincin. Ta bi shi da kallo. Kaɗan ya ɗibi dankalin da kuma miyar a gefe. Ya ɗaga kai suka haɗa ido. Sauke idonta ƙasa ta yi. "Ya ishe ka haka?" Juyawa ya ce, "Eh," sannan ya fice. Haɗe rai Ajidda ta yi tana kallon shi har ya zauna a gefenta ta ce, "Haba haba baby. Wannan ai zub da girma ne, maimakon ka fita ka siya ko ka aiki direba." Ya ce, "Ko ina za in za ki ci ki sa hannu kawai mu ci." Tsaki ta yi ta ɗauki remote. Fork ya ɗauka ya fara cin abincin. Ya yi mamaki sosai jin ɗanɗanon abincin. Bai taɓa tunanin Batul ta iya girki haka ba. Lumshe ido ya yi yana cin abincin, amma saboda bai son ta raina shi bai cinye gaba ɗaya ba. Ya ce shi ya ishe shi ya ajiye. Daidai nan Batul ta fito bayan ta gama tsaftace kicin ɗin riƙe da filet ɗin abincin. Ba ta yi gigin kallon inda suke ba ta haura sama. Abu Turab na gama kallon program ɗin da yake kallo ya miƙe ya haura sama ya bar Ajidda a nan falo. Har zai shiga ɗakinsa sai kuma ya nufi na Batul. Ya kusa minti 5 a tsaye don bai ma san me zai shiga ya ce ba ya kawo shi ɗakin.
Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, ya koma baya da sauri duk ya gigice. Kallonsa take da mamaki, ba tare da ya yi wani tunani ba ya samu kansa da cewa na gode, sai kuma ya juya da sauri ya nufi ɗakinsa. Binsa ta yi da kallo sai kuma ta taɓe baki kawai ta sauka downstairs. Daidai lokacin da Ajidda ta ɗauki filet ɗin dankalin da Abu Turab ya rage don ta ɗanɗana ta ji taste ɗin girkin ya saboda ya cika mutanen gida ita ma ya dame ta. Hakan kuwa aka yi sai a idon Batul. Sake filet ɗin ta yi duk da har ta kai ɗaya bakinta, duk gaba ɗaya ita ma ta gigice. Sunkuyar da kai Batul ta yi ta ƙarasa sakowa. Ajidda ta ji kamar ta nutse wajen don kunya. Miƙewa ta yi tana yatsune-yatsinen borin kunya ta nufi kicin da sauri. Hannu ta wanke da bakinta a sink ta shiga kakarin amai. Batul ba ta san lokacin da dariya ta suɓuce mata ba. Ta juya da sauri ta koma sama ta dinga tuntsura dariyarta a korido. Buɗe ƙofa Abu Turab yana kallon ta da mamaki, zai yi magana sai ga Ajidda kamar za ta tashi sama. Ganin dariya Batul take yi ya sa ta tsaya daga stairs tana huci. Abu Turab ya kalle ta ya kalli Batul da ta kasa daina dariya. Ganin yadda Ajidda ke huci a fusace Ajidda ta yi kanta. Ai bata san lokacin da dariya ta koma ciki ba. Ta yi bayan Abu Turab a tsorace tana kiran anti. Ya haɗe rai ya ce, me ya haka wai? Lamo Batul ta yi a bayansa a fusace Ajidda ta ce, Honey, ni fa take yi wa dariya. Haka kamar wata sa'arta. Juyawa yana kallon Batul ya ce, kina da hankali kuwa, dariyar me kike mata? Batul ta turo baki ta ce, ni ba da ita nake ba. Wani kallo ya shiga yi mata ya fisgo ta daga bayansa ya ce, ki faɗi dariyar me kike, idan ba haka ba sai na mammare ki yanzun nan. Sunkuyar da kai ta yi don wani dariyar ta ji yana taho mata. Daga haka ya daka mata tsawa ya ce, ba za ki yi magana ba? A hankali ta ce, ka ga abincin da ka rage fa na ga tana ci a falo, kuma tana ganina sai ta shige kicin ta fara amai. Bata ƙarasa ba ta shige bayansa ta dinga dariya har da ƙyaƙyatawa. Dariyar shi ma ya fara yi yana kallon Ajidde da take ta ƙiƙƙifta ido. Ganin irin dariyar da suke yi mata ne ya fusatar da Ajidde. Ta yi bayansa da gudu za ta fusgo Batul. Tura Batul ya yi bedroom ɗinsa da sauri shi ma ya shige ya rufe. Suka bar ta a nan a tsaye. Batul tana ganin haka ta tsorata sosai sai ta yi tsit da bakinta. Shi kam bai fasa dariyar da yake ba. Ajidda kam ɗakinta ta yi hawayen takaici na bin kuncinta. Tana da ta sanin kallon wannan dankalin da ta yi. Kallon Batul Abu Turab ya yi bayan ya gama dariyarsa ya haɗe rai ya ce, za ki yi bayani yanzu yanzun nan, ba dai dariya kike mata ba? Kamar za ta yi kuka ta ce, wallahi ni ban sani ba, sharrin shaiɗan ne. Sai da ya ga hawaye na bin kuncinta, wani sabon dariya Abu Turab ya shiga yi. Batul ta durƙushe a wajen a sanyaye tana kallon shi, don ita har ga Allah tsoron Ajidda take yi. Ya shafa kansa ya ce, ki tashi mu je ki ba ta haƙuri, idan ba haka ba ta kora ki daga sai ta kora ki daga gidanta yau. Miƙewa ta yi ta ce to, ya miƙe shi ma ya nufi ƙofa tana biye da shi a baya. Yana buɗe ƙofa ya juya da sauri ya ce, ga ta nan. A guje Batul ta juya za ta bar wajen. Cikin rashin sani ta take gown ɗin da ke jikinta, ji kake tim ta faɗi a ƙasa. Wani ƙara ta saki ta fashe da kuka tana kiran anti. Ya durƙusa da sauri ya ɗago yana kallon ƙafarta ya ce, oh sannu. Kuka sosai take yi tana yarfa hannu don ji ta duk jikinta yana yi mata ciwo. Ai fa nan da nan ya rikice yana dube-duben ko ta ji ciwo ne. Gefen gado ya zaunar da ita ya ce, kin gani, me ya kai ki saka rigar da ya fi ki tsayi? Kukan take yi kawai bata ce komai ba idonta a rintse. Ya galla mata harara ya ce, ina ne ke miki ciwo? Gwiwarta ta nuna mishi. Ya ɗaga gown ɗin jikinta idonsa ya sauka a kan ƙafarta. Kasa sauke idonsa daga kallon da yake mata yake yi. Ita kam jin ya ɗaga mata riga bai ce mata komai ba ya sa ta buɗe ido. Da sauri ta janye ƙafarta daga gaban shi ta sauke rigarta. Ji ya yi kamar ya nutse don kunya, amma da yake gogagge ne Wayan cewa ya yi mata wani mugun kallo ya ce, "Don kin samu ina tofa miki addu'a?" Sai kuma ya miƙe ya fice zai fita daga ɗakin. Ya ce, "Idan kin gama sai ki tashi mu je ki ba ta haƙuri." A hankali ta miƙe ganin ya fara tafiya ta bi bayan shi. Suna isa ƙofa ya juya ya ga ɗingishi take yi, ya ce, "Me haka?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ciwo yake min." Fusgo hannunta ya suka koma ɗakin ya zaunar da ita a gefen gado. Sannan ya nufi gaban miro ya ɗauko man zafi ya dawo. Ya wani haɗe rai shi a dole kamar bai taɓa yin dariya ba. Nan dai ya ɗaga mata rigar kuma ya buɗe man ya ɗiba ya fara shafa mata a gwiwa. Rintsa ido ta yi jin zafi, ta dafa kafaɗarsa tana kiran shi. Kallonta kawai yake yi har ya gama sannan ya miƙe ta buɗe idonta. Ganin ya nufi ƙofa ta miƙe ita ma ta bi bayan shi da sauri. A hankali ta murɗe ƙofar a hankali ya murɗe ƙofar a Jidda Batul na biye a bayan shi. Zaune ya same ta ta cika ta yi fam tana girgiza ƙafa. Ya ce, "Baby, ya aka yi?" Wani wawan kallo ta jefa masa, ya gintse dariyarsa ya juya yana kallon Batul don ya san bata san tare suke ba. A hankali ya ce, "Ba za ki ba ta haƙurin ba?" Batul kamar za ta yi kuka ta ce, "Don Allah anti ki yi haƙuri, ni ba da ke nake dariya ta ba fa." Miƙewa a Jidda ta da sauri ta ce, "Oh, biyo ni ɗaki kika yi don kin isa ko?" Batul ta ce, "A'a, ki yi haƙuri, ni ban san za ki ji haushin dariyar ba ne." A Jidda ta ce, "Ai sai kin gaya min me kike ma dariya, za ki kwana a gidan nan yau." Shiru Batul ta hakan ya sa Abu Turab ya fara dariyar da yake gintsewa ya ce, "Ta fa baki haƙuri anti." A Jidda ta fashe da kuka ta ce, "Aliyu, ni na gaji da wannan wulaƙancin naka, na gaji." Dariya kawai yake yi ya ce, "Baby, ita fa dankalin da kika ci ne ya bata dariya. Aman da kika tafi kicin kike yi shine ya sa ta dariya. Ko ba haka ba ne Batul?" A hankali Batul ta ce eh. A Jidda ta kuma rushewa da kuka kamar an aiko mata da saƙon mutuwa. Me Abu Turab shi ma zai yi in ba dariya ba? Dariyar dai bai taɓa yi ba a rayuwarsa ita ya dinga yi. Ita kanta Batul haɗiye dariyarta take tana leƙen a Jidde. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku a kullum Abdullahi Muhammad Sani Abba Apex nake ce muku bisalam, mu kwana lafiya.